Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 9. Nuwanda yau kwana 2 kenan da dawowarta bata san me ke faruwa ba, amma ta fahimci ana ɓoye mata abu daga ita har aminiyar sirri. Kallon Dada ta yi sannan ta ce mata, "Dada na, don Allah me ke faruwa a gidan nan?" Murza rediyo kasko Dada ta yi ta kalle ta sheƙeƙe. "Halakin ajiye ni na yi ta tattaro miki duk wata gulmar da ake yi ne," ta faɗa rai a ɓace. Da ke ita mahajjinta tana neman rigima ne, sai cewa ta yi, "Ko ɗaya, yau zan koma ɗakin mu da kwana, domin yana da labarin cewa rundunar 'yan mafiya da fatalwar su za su zo. Mu kwana lafiya, domin gara na mutu cikin 'yan uwana da na mutu kusa da tsohuwar da ba za ta kare min mutuwa ba." Sake baki Dada ta yi cikin tsananin mamaki, wato har a shiyar mugun abu a gidan nan a rufe ta, ba dan hanjina ta gaya mata ba, babu mai gaya mata rundunar mafiya da fatalwar su za su zo. "Hanjina, a ina kika samu labarin?" Tura baki ta yi za ta fita ta riƙo hannunta. "Zauna ƙawar arziki, a ina kika samu labarin nan?" Nan fa in matancin ya motsa, ta shiga jan wani kilas wa Dada. Tana wani fisga. Ita nan dole jan aji take. Buɗe a daka Dada ta yi ta ɗauko wani lafcecen sarƙan zinarinta. "Hanjina, ko bayan raina wannan abun wuyar mallakin ki ce." Sai duk Dada ta bata tausayi, rufe yar akwatin gold ɗin ta yi tana girgiza mata kai. "A'a Dada, kar ki min haka, wallahi wasa nake miki, ina son ki sosai, ba za ki bar ni ba. Dama na ga gidan kamar ana abu a ƙasa ƙasa ne, shi yasa na tambaye ki ko kin sani." Idanunta ya cika da ƙwalla. Wani irin jan fuska Dada yayi kafin ta miƙe tana faɗin, "Cin ana amanar mu suke tunda baki sani ba, ni ma kuma ban sani ba, biri yayi kama da ɗan mutum." Fita Dada ta yi da akwatin gold ɗin tana kallon Sunurai da Abubakar da suke falon. "Ungo naku, ina Imamu da Shafa'atu?" Fitowa mama ta yi tana kallon ta. "Ina Imamu?" Na ce yana wurin karatu yau, ai ƙarshen mako. Shiru ta yi, ta san idan ta tambaya ba za su bata amsa ba. Kawai sai ta yi deciding miƙa wa Hajna box ɗin gold ɗin ta yi tana faɗin, "Ko bayan raina naki ne." Babu wanda ya gigin magana domin tsoron abin da zai faru. "Dada, ai ba ita ɗaya bace jikarki, mu ma ai jikokinki ne," in ji Jaduwa. "Eh, na san da haka." Ta saka idan Allah ya nufa bikinta da Yazidulle. Ta aikuwa yadda idanun shi ya makance da soyayyar Balarabiyar Saudiya, yaushe zai kalli wata mai baki da bakin jini? Ki tambayi Abi, sati mai zuwa za su tafi ni ma mishi auren Kulsum. Dama inda Dada take buƙatar ji kenan, kuma ta zunguro haka. Kai haba, shine sai ya da Karima bata gaya min ba, wato har ni zan haɗa su lalata min. Ina nan ina tausayi yarinya, suna can suna hangen wasu. Allah ya ba su haƙuri. Ke kuma hanjina, insha Allah zai zo nan da kanshi kamar su tukuyar bammi. Da gaske abin ya daki zuciyar Hajina, amma idan baka san halinta ba, ba za ka ɗauka ta ji haushin labarin ba. Tsaki ta ja tana faɗin, "Yo ai Dada, ke ce kika damu kanki da Yazidulle, to gashi ya watsa miki ƙasa. Dama ni tuntuni bana son shi, ke ce kika nace kamar talauci, gara haka kowa ma ya gani ni ce da riba ga dama bana son shi, ga zuƙaƙƙen sarƙa." Ta juya abinta zuwa ɗakin Dada. Tana shiga ta wuce ban ɗaki ta fashe da kuka, irin kuka mai cin rai ɗin nan, domin kuwa abin da ciwo yadda take kuka zaka ɗauka 100% son shi take. Sai da ta yi kuka ya ishe ta, ta koma ɗaki ta kwanta, ko abincin dare bata ci ba. Ai kuwa sun sha tijaran Dada, duk da Abi ya mata bayanin cewa ai zai auri Hajina daga baya tunda akwai maganar sa ƙasa, kuma za a haɗa bikin ne baki ɗaya. Ita kuma Hajina tunda tana karatu daga baya za a yi. Gefe guda gani suke ai Hajina bata wani girma har da za a yi wani rigima akan ta ba ne, shi yasa Abi ya kwantar da hankalin Dada, domin ta ce ko a ƙafa sai ta tafi Gombe. Washe gari da hantsi Hajina da su Hamma Umar da Usaimin da Asad suka nufi supermarket. Jikinta a mace, ga wani kasala da take ji domin ta tashi da period, sai abin ya zame mata biyu. Haka suka tafi a cikin motar ya Umar. Tana gaba, Usaimin da Asad suna baya. Hira suke sosai domin akwai fahimta sosai a tsakanin su. Har suka isa ƙarƙashin mall ɗin, akwai parking lot, sai ku shiga wurin za ku ajiye motar ku, sannan ku wuce wata ƙaramar corridor da zai kai ku wurin elevator. Haka suka wuce tana faɗin, "Hamma, idan muka dawo bikin ku ni ɗaya ne zan rage sai su Usaimin." "Eh hanjin Dada, daga ke sai Dada ku ci drama ɗinku babu mai sani, amma za mu yi missing dramatic ɗinku." Dariya ta yi tana faɗin, "Ai idan ina son Dada ta nutsu shine na ambaci fatalwa, tuni zaka ji labarin wasiya ya tashi." Dariya suke har cikin mall ɗin. Suna shiga ciki suka fara abin da ya kawo su. Shafa aljihun shi yayi, ya ji babu card ɗin shi. "Kin ga ga key mota, ɗauko min kati na, yana cikin motar a wajen aljihun direba, ki yi sauri," to ta faɗa tare da fita da gudu suka ci gaba da sayayyar su. Ko da ta fito wurin motar ta nufa babu kowa. Tsigar jikinta ne ya miƙe alamar ta razana da shirin wurin. Bakinta ɗauke da addu'a ta nufi motar Umar. Ta buɗe motar za ta ɗauki, aka ce mata, "Excuse me." Juyawa ta yi ta zuba mishi idanu, ba iya shi ɗaya ba har da wasu ƙartin maza ne. Sake kanta ta yi da hankali, jikinta yana ɗaukar wani azababban rawa, ta juya za ta gudu, sai ji ta yi an shaka mata abu a fuskarta, da kwas jikinta yi suka ɗauke.
Ta tare da kaita wata Jagos ɗin da suka taho da shi suka saka ta. Daidai isowar Hamma Umar wurin, bai kawo ita suka ɗauka ba, sai da suka bar wurin da gudu, ba dan ya kauce ba sai sun take mishi ƙafa. Hango motar shi yayi a buɗe, ga katin a inda motar ta tsaya, ga ya ga wurin takalminta. "Kai," ya faɗa da ƙarfi tare da bin bayan motar da gudu, amma ina, sun yi nisa. Wayar shi ya ciro tare da kiran Abubakar da Nurin, ya gaya musu akan lokaci suka iso tare da neman Abi. Lokacin yana tare da majalisar malaman addinin musulunci na Nuwanda, suna tattauna akan abin da ya shafi taron wa'azi da za a yi na ƙasa. Suka kira shi bai ɗauka ba. Tura mishi sako Abubakar yayi, "Ku gabarce ni, akwai abin da ya taso daga cikin gidana, zan tafi." "To, ba damuwa," suka mishi uzuri. Ya fita, kiran su yayi ya ce musu, "Kar ku sake ku saka jami'an tsaro a maganar." "Babu damuwa, gani nan zuwa." Akan lokaci ya isa mall ɗin, aka tafi har ɗakin da CCTV yake, sai da Hamma Umar ya nuna takardar aikin shi. Abin mamaki, babu rahoton ɗaukar wannan lokacin. Haka suka gama wahalar su suka fito hankalinsu a tashe. Ko lambar motar bata riƙe ba, shiru ya yana ƙura wurin idanu kafin ya juya da sauri ya kira wani abokin shi ya tura mishi bayanin motar, amma bai riƙe lambar ba. Can kuwa abokin ya turo mishi da saƙon motar ta mayu ce kuma tana under tambarin Shahara ne. Juyawa ya kalli Abi, bakin shi na rawa, ya ce, "Me haɗin Hajina da tambarin Shahara?" Rintsa idanu yana dafe ƙirjin shi. "Mu je gida," ya iya furtawa, "ku bar maganar a tsakanin mu, ita kuma a gaya wa Shafa'atu tana gidan Dr. Jamil." Haka suka isa gida zuciyarsu babu daɗi. Lokacin da suka ɗauke ta, sai da suka tabbatar da an goge ɗaukar kyamara ɗin parking lot ɗin, sannan suka wuce da ita airport. Saka ta suka yi a cikin suitcase babba suka rufe, aka wuce da ita cikin jirgin da zai wuce Mafia City. Ko da jirgin ya isa, dama iya ita aka zo ɗauka domin jet ɗin AJ ne. Kai tsaye suna isowa aka wuce da ita da suka ton. Yana can wurin karatu karnukan shi suka wuce da ita a cikin akwatin har ɗakin shi, sannan suka buɗe akwatin suka ciro ta tare da ajiye a saman kujera, sai da suka ɗaure hannunta da ƙafarta suka fita daga ɗakin kafin James ya nufi wurin da yake ya gaya mishi sun iso. Hannu ya ɗaga masa sannan ya ci gaba da abin da yake. Sai da ya gaji sannan ya nufi cikin gidan yayi wanka, ya shirya cikin wasu fararen kayan, rigar jikinta ƙirjinta a buɗe. Ɗaukar kofin da ya cika da ruwan sanyi yayi watsa mata a fuskarta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke kanta ina wani irin juyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ƙura mata idanu yana jin wasu irin surutai, tabe baki yayi. Ya ci gaba da abin da yake. Dago kai tayi tana kallon inda take kafin idanunta ya sauka a kan bayan shi. A ina ta san wannan ma? Kamar ya san tunanin haka take ya juyo yana kallon ta. Atishawa tayi da ƙarfi sannan ta kuma yi tana tasbihi. Kallon shi cikin idanun shi tayi. Takaici yasa ta jan tsaki. Ta fara ƙoƙarin kunce hannunta da yake baya. Mamaki abin ya bashi domin ya zata shine uban marasa mutunci, sai ya lura akwai wacce rashin mutunci a jininta yake, kamar shi za ta jawo tsaki. Ta kowa ya nufi inda take ya ja hijab ɗinta baya. "Uban waye tsaya miki?" Kura mishi idanu tayi sannan ta taro yawun bakinta ta watsa mishi akan kyakkyawar fuskar shi. Bai san lokacin da ya kifa mata mari ba, yana dukar iska domin baya jin ya isa ko ya cika namiji da zai mare ta. Faɗuwa ta yi daga kujerar, ƙashin hannunta yayi ƙara. Ajiyar zuciya ta sauke dan azaba. Dawo da ita yi tare da shaƙe ta. "Sake min wuya, ragon banza. Mazan ƙwarai a titi da wurin neman abinci suke fafatawa domin neman abincin da za su riƙe iyalinsu. Kai kuwa ka zauna kana neman hanyar cin zarafin mutane. Jahili irin ka, haushin magana nake, haushin maka magana nake." Daidai lokacin da ta kunce ɗaurin hannunta, ta tallafo hannun shi da take da yaƙinin ya samu matsala, ta ajiye shi akan cinyarta, sannan ta lulluɓe wayarta da yake cikin wandonta domin riga da wando ta saka. Miskal ta gani yana tsaye, ta kira Abi. Halima wani irin kuka ne ya zo mata, amma haƙuri da juriya da sanuna wa AJ bai isa ya mata komai ba. Ta ce, "Abi, kar ku saka hukuma domin yan jarida za su iya samun wani abu. Kayi kamar babu abin da ya faru, shi kuma wanda ya ɗauke ni zai dawo da ni gida. Ka ce wa Dada gani nan." Kwacewar ya ce, "Shek, idan na gama yadda na so zan dawo maka da gawarta." Sannan ya cilla mata wayar kan cinyarta. "Abi, kar ka damu, ka yarda Allah yana tare da mu, ka kashe wayar." Ta ce mishi, "Kai alade, zo nan." Ɗanta dan ta mace mara daraja, anya kuwa aure ya samar da kai? Sake kwalbar win ɗin yayi a ƙasa, ya taho a fusace ya shaƙe ta tare da yaga hijab ɗinta. Hannunta mai lafiyar ta kai ta shiga dukan shi tare da kai mishi cizo ta ko'ina kuma tana ihu. Sake ta yi dan bai iyawa da jaraba, ya shiga kunce kafarta.
Anya aure ya samar da kai? Wannan kalmar ta yi mishi zafi. Ɗaukar ta yi watsa ta saman gado. A'a, ba aure ya samar da ni ba. Idan kika ci yadda nake zaki gane. Ya faɗa yana hakin takaici. Ba za ka iya komai ba, ragon maza, ba za ka iya min komai ba, kai ko hawa kaina ba za ka iya ba, domin kuwa tsarkakakkun yara ne da aka samar da mu ta kyakkyawar makoma. Kai idan har Umar Hassan Sheikh bai keɓe da 'yar kowa ba, Abubakar Umar Sheikh bai yi tunanin taɓa ƙanwar wani ba. Umar Hassan Sheikh bai taɓa yayar wani ba, maza irin ka ba zai taɓa ni ba. Kai jahili ne, mahaukaci, wawa, mara hankali. Ka maida ni inda ka ɗauko ni. Wani irin yanayi ya ji ya rufe shi mai kama da zazzaɓi. Sauka yayi daga gadon ya shiga jan wuyar hijabin ɗinta, ya fito da ita kicin ya kai ta wurin karnukan shi ya buɗe su. Tabbas ya nuna mata shi mahaukaci ne a cikin mahaukata, domin wani irin ficikar kayan jikinta da fatar ta suke. Tana kuka da kiran sunan Allah, ko tausayinta bai ji ba. Allah da ikon shi sai ga Jibi. Ganin yadda suke yaga jikin mace bai kawo Hajina bace, sai da ya daka masa tsawa suka koma suna gurnani. Ko yatsar hannunta ba iya motsawa domin sun ji mata ciwo sosai. Zuwa ya ɗago ta Hajna Imam ya juya a fusace yana kallon yadda Eji yake shafa wuya karnukan shi. Eji mai ta maka? Kanwar uwar ubanka ce? Ya ishe ka haka, banza jahili. Ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta. Don ubanka tunda ba kai ka kawo ta ba, ajiye min ita, ya faɗa cikin isa da iko. Idan na kifa zan kashe ta, ya furta bayan ya ciyo bindigar ya ɗaura a kanta. Ya san tunda ya faɗa ka zai aikata. Ajiye ta cikin fushi ya buge hannun Eji, abin da ba su taɓa ba wato dambe. Sosai suka shiga bawa hammata iska. Sai da MSS Yuna ta iso ta raba su. Ganin Hajna a kwance ta umarci Jebi ya ɗauke ta. Na rantse ya taɓa ta sai na kashe ta. To sai ka ɗauke ta. Ba zan ɗauke ta ba, ya faɗa yana wuce su. Dole ta nemo masu taya ta aikin gidan suka shiga da ita. Jebi ya kira family doctor ɗin su, ya zo ya mata duk wani abin da take buƙata na kulawa sannan ya tafi. A can gida kuwa hankalinsu ya tashi, musamman Dada, domin jikinta ya bata hanjinta ba lafiya. Haka suka wuni har dare. Abi yake ba su labarin sun yi waya. A garin surutu Usaimin ya gaya wa Mamu. Ai kuwa daren babu wanda ya rintsa. Abi ya musu bayani amma ba su fahimta ba. Dada har da su manta idan aka bar maganar nan ta fita mutuncinta ne zai zube. A bar maganar nan a cikin gida, za ta dawo insha Allah. Amma ina tunani, amma ina Jaduwa ta watsa labarin a group ɗinsu. Wannan abin ya yi wa Nana ciwo. Shi yasa da ta rufe ta da duka kamar za ta kashe ta, sai da aka ƙwace ta. Ƙarya na yi, saurayi ta bi. Ku fito ku gaya mana Hajna ba jinin ku ba ne, kuka ɓoye mana domin rufa mata asiri. Mu za ta tona mana, kuma ku ajiye sai ta kawo muku shege har cikin gidan nan. Allah ya maida miki kaidin ki kanki, Mama ta faɗa tana rufe ta da duka. Cikin takaici Nuran ne ce, na zata kina da hankali, ashe baki da shi. Kawu ka yi haƙuri, ba zan iya auren Jaduwa ba wallahi. Matar rufin asiri nake nema, ba wacce za ta zauna tana cutar da wasu don kanta ba. Wannan tashin hankalin ya sa Dada faɗuwa ragas, dole suka nufi asibiti da ita. Ita kuma Jaduwa aka barta a can gida ba kowa a ɗakin. Wurin asuba ta farka jikinta ko ina yana ciwo. Da taimakon MSS Yuna ta yi wanka, ta sauya fat, ta bata wani doguwar riga ta saka, ta fita ta kawo mata ruwan zafi, tea mai kauri ta bata da magani ta sha. Madan, ina wayata? Tashi ta yi ta kawo mata, amsa ta yi ta shiga kunawa fuskar wayar ta lalace. Madan, zan iya samun wayarki? Ba za ta ba da ba. Idan ta bayar ka amshe, ƙazami dabba. Da ya san meye yasa ta mishi wannan zagin ba zai sake ya nufo ta ba. Cikin fushi ya nufo ta, ai kuwa ya watsa mishi ruwan zafin tea din a ƙirjin shi. Ware idanu yayi akan ta. Idan yayi yunkurin taɓa ni zan nakasa ka, ta faɗa cikin rashin mutunci. Kaf rayuwar shi bai taɓa ganin mace mara kunya irin ta ba. Me zai mata ya wuce? Yaga rigar yayi, fatar ta yi jajir. 3 to 1, ta furta tana murmushi. Ganin yadda jikin MS Yuna yake rawa yasa ta ci gaba da cewa, manta da sakare, ba ni wayarki. Fu ya fita, ita kuma MSS Yuna ta bata wayar, ta cire layinta. Wurin ƙarfe 6 ta kira Abi. Abi, ya su Mamu da Dada, suna lafiya? Wani hali kike ciki? Alhamdulillah, sai na zo kawai, amma kawai sai na zo insha Allah. Zan yi azahar a gida da yardan Allah. Allah ya kare minki. Amin ya Allah. Kashe wayar ta cire layin. Wurin ƙarfe 8 Jebi ya zo gidan, inda suka fara sa'in sa. Fitowa ta yi tana kallon Jebi. Mika mata hijab ya ce mata, mu je na kai ki da. Juyawa ta yi ta kalle Eje. Insha Allah sai barci ya gagare ka, sai kayi kukan da ka samu. Sannan suka fita. Tunda suka shiga motar Jibi yake bata haƙuri, kar ki ga laifin shi, bai san kwaba ba, haka ya tashi da tsananin son kai da girman kai. Na jinjina miki tun haɗuwar farko, ki yi haƙuri. Ba komai, ta faɗa tana share ƙwalla. Shine shugaban Tambarin Shahara. Da wani irin tsoro ta kalle shi, bakinta yana rawa ta ce, shugaban mafiya na ilahirin city ɗin nan? Yes, Ajwad Imran Nasara, ya bata amsa. Dole ya haukace. Wayyo Allah, wallahi ta zata ko shi ma wani kusa ne.
Ko shi ma wani kusa ne a mafiya, ashe shi ɗin ne Balkano. Ta san wallahi ba zai rabu da ita ba, sai ma sabon shiri da zai yi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.